Alaikum jama'a, Sumshi ta gaishe ku. Ina iyayen 'ya'ya? Idan har ka san ko kin san cewa kina da yarinya ya sama da shekara 19 zuwa 22, wannan bidiyon naki ne. Ba ga mazan ba, ba ga matan ba. In dai har to yaron ma da ya kai shekara 19 kan zuwa 20, ai ya ci a ce ma an ware masa ɗakin sa a waje, ba wai a cikin gida ba. Magana ta gaskiya kenan. Ita dai wannan yarinyar ta zo ta same ni tana bani labari cikin damuwa da tashin hankali. Tace, "Sumshi, iyayena suna so su jefa ni wata rayuwar da bana sha'awar yinta." Nace, "Subhanallahi, me yake faruwa?" Tace, "Ni dai na taso da ni da a gida tare da mahaifiyata. Mahaifiyar mu mu huɗu ta haifa, kuma gaba ɗayan mu 'yan mata." Tace cikin gata da kulawa irin ta iyaye. Tace, "To amma abin da yake damuna shine kusan kullun da daddare," tace, "hayaniyar iyayena a ɗakin su shi yake ɗaga min hankali." Tace tun tasowa ta haka suke rayuwa, tun ban san me suke aikatawa ba har na zo na san abin da suke yi. Tace, "Sun shi yanzu abin ya dame ni, ni kaina yanzu idan suna wannan abin ina jin wani iri a cikin raina." Ina tace sometimes har ta fara tunanin ita ma ta je ta samu partner ɗin da za ta fara aikata wannan abin. Tace saboda tsananin addu'a da kauda abin da take yi a ranta yasa take jin yanzu kawai ba abin da take so irin ta yi aure ta bar gidan nan. Ta ce kuma gashi ba ta da wani tsayayyen saurayi da za ta ce ya fito kawai ta yi aure, saboda a lokacin da ta so ta yi aure, irin tun lokacin tana irin 16, 17, lokacin bayan gama secondary school ɗinta, ta ce ta samu manemi, su kuma iyayen sai suka nuna cewa karatu suke so ta yi a wannan lokaci. Ta ce to yanzu kuma tana karatun, amma kuma ba ta da wani tsayayyen saurayi da za ta kawo musu ta ce musu wannan shine mijin da take so a mata aure. Ta ce kuma ce ita yanzu babban tashin hankalinta tunanin kannanta guda uku da take tare da su. Ta ce tana tunanin cewa idan har ita Allah ya tsallakar da ita bata aikata wani abun ba, kannanta ya za su taso su ji? Kuma sannan ai ba girman iyayenta ba ne ba, su ma kannanta su taso su dinga experience irin abin da take ji a yayin da suke mu'amala aure. Tace sannan ba za ta iya samun ta mata magana ba, ta sha yunkurin ta yi attempting. Ta ce amma kunya, tsoro, shakka tana hana ta ta gaya mata. Ita dai ta rasa yadda za ta yi. Dan Allah dan Annabi in yaɗa wannan saƙon, ko Allah zai sa iyaye da ita mahaifiyarta ko kuma da ita iyayenta da kuma iyaye masu ire-iren wannan halayyar su yi ƙoƙari su gyara. Ta ce inda hali ma kamata ya a ce daga sani da 'ya'yanku suka kawo girma, ta ce ka wari wani guri kawai, ka dan wari wani guri a cikin gida inda zai zama na cewa tsakaninka da 'ya'yanka da nisa, sai ka je ka ɗanyi ɗan ɗakin ka da ban ɗakin ka, in dai da halin haka. Idan kuma har babu halin haka, to gaskiya iyaye ya kamata ku yi iya ƙoƙarin ku wajen taka tsantsan saboda kare mutuncin ku a gaban idanun yaran ku da kuma kare tarbiyyar yaran ku. Dan girman Allah, dan girman Allah, idan har kin san kina ɗaya daga cikin irin wa'annan iyayen kuma kina aikata wannan abu, saboda ni na san cewa kuna sane kuke wannan abu, kuna sane kuke yi, abu ne kun faro shi tunda kuma yanzu har yanzu ya zame muku jiki shekaru aru aru ba za ku iya daina ba. To gaskiya lokacin daina wannan abun yayi, lokacin dainawa yayi. Ya kamata ku san me kuke yi. Wallahi yarinyar nan jiya tana gaya min, ta bani tausayi, na rasa ma irin cikin tashin hankalin da take, ni kuma kunya gaba ɗaya ta lulluɓe ni, na rasa ma me ma zan yi. Kuma magana ta gaskiya abu ne na kunya a ce ta tunkari mahaifiyarta da wannan zance. Dan Allah dan Annabi mu zo mu gyara. Ina fatan Allah ya sa saƙon nan ya isa kunnen wa'annan iyayen da suke aikata wa'annan abun su da su gyara. Ke kuma Allah ya fito miki da miji ya ci gaba da kare miki mutuncinki har gidan mijinki ya rabbul alamin. Sai an jima.